Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi ɗan uwana ba zai ci mutunci ba.
Musulun, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka? Na san dai Umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai da daɗewa gaskiya za ta
Ban taɓa san cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana.
Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi.
When poverty strikes like a thunderbolt.
Dukiyar Alhaji ashe ba nashi bane.
Dukiyar taki ce?
Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution.
Kar ka ƙara kira, kar ka ja mun sharri ma wasu su ɗauka ina da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka.
Za ka shiga hurumin uban.
Ban ga ta yadda za a yi haɗa zuri'ata da tsintaccen mata.
Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da mu a irin wannan zamani. Kai sai dai ka kare a POS da kuma caji.
Matakin Rayuwa.
Kuma menene, ai bai kamata ka ringa wulakanta wanda yake kallon ka da daraja ba.
To ai yanzu zama zan ki min wa'azi uwata.
Wai kai me yasa ba a taɓa kawo maka maganan arziki ka yi amfani da shi ba?
In ki faɗa min duk abin da kika ga dama.
Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin Rayuwa.
Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi.
Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa.
Wai dan Allah malam, me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayan?
Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane ne shi.
Kai baka san komai ba sai shirme.
Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life in Matakin Rayuwa.
Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata?
Fatalwa abiya fatalwa.
Matakin Rayuwa. Story and screenplay, Yarima Marubuci. Producer, Yarwa Usman Ahmad. Director, Usman Adam Galadima. Matakin Rayuwa.
Bincike fa a addini harka ta aure a nan.
Matakin Rayuwa. Hitting your screen soonest.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin dan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma kana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in tanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, Haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka, kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Lauje da naɗi.
I told him the truth about the facts. He gave me the permission to come down here to meet you. In ka amince, sai mu je a ɗaura mana aure.
Kowane bawa da irin kalar ƙaddararsa. Mu ma wannan ita ce tamu ƙaddara.
Har yanzu ban gama warwarewa ba. Kawai ka je ka faɗa mata bana nan.
Yaron nan da kansa ya janya ƙara, ya ce baya son rigima.
Ai irin wannan ra'ayin nashi, ko a zamanin Sardauna babu mai irin wannan aƙida.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya faɗa mata cewa ba ka nan ba.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Da ba zan ƙara ganin ki. Cikin ganin Umma. Na gode wa Allah. Gashi na ganki a sake. Cikin kwanciyar hankali, Umaira. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da na ga ƙarshen wannan masifa. Ina so ki ɗauka cewa wannan shine jarabawarki na farko a rayuwarki. Daga ni har mahaifiyar 'yan nan ba mu taɓa tunanin cewa wannan ƙaddarar za ta faɗo kanmu ba. Da haka nake baki haƙuri, Umaira. Don Allah ki yi haƙuri, ki yafe mu.
Kar ki damu, Umma. Ba komai, ki daina kuka. Kowane bawa da irin kalar ƙaddararsa. Mu ma wannan ita ce tamu ƙaddarar. Kuma na karɓe ta hannu biyu.
Allah ya miki albarka. Na gode. Ki tashi ki shiga daga ciki ki je ki wanka. Tashi ki je ki wanka.
Lauje da naɗi.
Tanko, kaga da muka miƙa lamarinmu ga Allah, sai gashi Allah ya mana aikinsa. Yaron nan da kansa ya janya ƙara, ya ce baya son rigima. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne muka samu. Gashi jama'a suna yabo akan ɗanmu ya jajirce akan gaskiya. Kaga kuwa abin alfaharinmu ne, domin kuwa mun tarbiyyantar da shi akan hanya ta gari. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na rashin amincewa akan ƙudurinka, ka yafe masa.
Babu damuwa. Abokai suna da iko akan juna. Duk yanda na kai da ɓacin raina a karan kaina, babu yanda na iya. Don haka na yafe masa.
Na gode. Kai dai da goron nan, na yi na yi kamar goron nan kaki.
Shi yake taimako na, yake ɗauke min duk wasu ƙananan damuwoyi. Kaga ina cin goron nan, sisi ba na kashewa. Inda za ka gane kai ma da ɗan kuɗin cefanen kai na raguwa.
A'a, ni ban saba ba, kuma ba zan saba ba.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Ina Faruk yake? Na ta kiran numbansa, baya ɗauka waya. Shi yasa na kira numban wayarka, ka zo ka ɗauke ni. Ina yake?
Kafin ki taso daga can, kin kira shi?
A'a.
Esther, kin yi kuskure da baki sanar da shi ba har kika taso kika zo. Me yasa kika yi haka?
There's a problem. A very big one. I'm just confused. I don't know what to do. Since you guys left, I've not been myself. I didn't understand the way I am. I've not been eating. I can't do anything. So that is why I decided to come down here unannounced. I'm sorry for that. But please, where's Farouk?
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Ina jin ka.
Esther ce ta zo.
Esther. Garin yaya?
Ta yi ta kiran wayanka ba ka ɗauka. Shi ne ta kira ni. Ta ce tana gareji. Na je na ɗauko ta.
A ina take yanzu?
Na kai ta Luxury Hotel. Tana can tana jira. Ɗaki na
Subhanallah. Hamza, ka fi kowa sanin a irin cakwakiyan da nake ciki. Da har yanzu ban gama warwarewa ba. Kawai ka je ka faɗa mata bana nan.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya faɗa mata cewa ba ka nan ba.
Hamza, kai haƙuri. Domin kuwa a halin yanzu ƙwaƙwalwata ba na iya tsayawa in saurare ta ba ne. Kaɗan bani lokaci. Ka je ka rarrashi zuciyanta.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Yaya, gaskiya na gaskata ka. Duk wani abun da za ka faɗa min na yarda da shi, domin kuwa ka yi na gani. Ga ta a sake, tana walwala, tana jin daɗinta. Gaskiya na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Ai wani ma ya rawa balle ɗan makaɗi. Ƙoƙari nake yi a duk lokacin da nawa ya shiga damuwa, in yi iya bakin ƙoƙari na in ga na kuɓutar da rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Masifa fa siyanta nake da kuɗi. Ko ban taɓa yin asara ba. Balle ƴata. Ah, kar ki damu.
Na gode da irin halaccin da kake nuna min. Ba zan taɓa mantawa da kai ba. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Na gode sosai.
Ku masu arziki ne, amma ba zai hana tallafa muku da wani abu ba. Duk da a GRA kike, kuma mai gidanki kafin ya rasu shine namba na ɗaya. Amma duk da haka dai zan yi gwargwado ko da buhu uku ne in ɗauka in baku. Hakan ne zai sa ke ma ki tabbatar da cewa ni ma na yi farin ciki.
Na yaba bisa ƙoƙari da jajircewa, ga shara kanmu ta cimma ruwa, Umaira ta fita. Kaga kenan duk aikin da mutum ya samu ya yi ƙoƙarin taimakawa zumunci, ba ya bar zumunci ya lalace ba.
Barista, ni ɗan jarida ne, kuma ma'aikaci ne tukuru. Saboda ƙoƙarina, na samu kyaututtuka da lamban yabo mai yawa. To amma ba na wasa da zumunci. Hakan ne mai sa duk labarin shi da na ɗauka ban sake koda guda ɗaya ba. Saboda na san cewa zai iya taɓa mutuncinsu.
Faruk yana da taurin kai. Abin da yake nufi ba a wannan zamanin ba ne. Kuma zamanin da ya riga shuɗe, shin yana nufin zai iya dawo da shi kenan?
Me kake son ka ce? Kana son ka faɗa min yanzu ba masu gaskiya kenan?
Ba haka nake nufi ba. Ai irin wannan ra'ayin nashi ko a zamanin su Sardauna babu mai irin wannan aƙidar. Kaga ya ji kunya, ga yarinya a sake, ƙila gaba wannan abin zai zame masa darasi.
Ni abin da ya fi damuna batun maganan aurensu.
Ina taya ka murna, Faruk, na samun aikin da ka yi.
I'm really sorry, Esther. Aikina baya bari na na samu lokaci. Na samu labarin zuwanki. You're welcome.
Thank you. Faruk, ina son in sanar da kai da cewa tun da ka bar Enugu, rayuwana gabaki ɗaya ta canza. Bana komai, bana iya yin komai. Mahaifina ya nema mun ayyuka da yawa. Na ce mai ba zan iya yi ba. I told him the truth about the facts. He gave me the permission to come down here to meet you. In ka amince, sai mu je a daura mana aure.
Ya kika ɗauki abin da girma ne haka? No. Ai tun a baya tsakanina da ke mu abokai ne. Babu wani alƙawarin soyayya tsakanina da ke, Esther.
Lauje da naɗi.
Ko kin manta ne?
Ina so ka sani, love is something that you fall into it at any time, any moment. Now just look at me. It's now hurting me. I see nothing. I do nothing. All I see is you, Faruk. Please.
Sorry, Esther. Zan bar ki ba tare da na shirya ba. Ki haƙuri. Ana nema na ne a office. Amma kar ki damu. Zan dawo. Kin ji? Hello? Hello?
Na ji daɗin ganin ki wallahi.
Amma lafiya kai kika kira ni azimin azimin?
Ke dai bari, ƙawata ki taimake ni.
Me ya faru?
Wai kin san me Tanko ya ce jiya? Wai maganan ƴaƴan nan ne ya dawo min da maganan auren su.
Tabɗi jam. Amma da kaman wuya, gurguwa da auren nesa. Shi Tankon? In ji Tanko ya faɗa miki haka?
Kware kuwa. Ke ma dai kya faɗa. Shi ya tabbatar min da hakan. Ai in akwai wanda na tsana a rayuwana to Faruk ne.
Ai da irin mummunan halin shi na in ƴan ta je gidan shi ko cokali ta karya mishi wallahi sai yayi kaman zai zare mata.
Ke ma dai kya faɗa. Wallahi. Zo mu shiga daga ciki. Shigo ciki.
To ƙawata.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Me yasa kake bakanta ma yarinyar nan zuciya? Kada fa ka manta. Asali ta zo ne saboda kai.
Wata ƙaddaran tana juya ta zama alkhairi. Ai, alhamdulillah. Kuma na ji daɗi.
Emeka, I'm not joking. I'm serious. I'm in Lafia right now, Nasarawa State.
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan ji da ita. Domin Humaira tana jin magana ta.
Kuma gidan Abba Tanko fa nake nufi.
Kwarai kuwa, yana raye, bai mutu ba.
Shi matsalar shi yanzu sai ya ce sai ya taɓa.
Yar mu ce a cikin masifa fa. Haka za mu zuba ido muna kallon ta? Ai mu yi abin da duk ya kamata mu yi shi. Ba sai mun tsaya mun wani wai dogon wani shawara ba, ya kamata mu je ma'aikata kawai.
Lauje da naɗi.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar fanama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a ɗan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kan shi, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da shi. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan, mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban sanka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi ɗan uwana ba zai ci mutunci ba.
Musulun, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka? Na san dai Umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai dare daɗewa gaskiya za ta
Ban taɓa san cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi.
When poverty strikes like a thunderbolt.
Dukiyar Alhaji ashe ba nashi ba ne.
Dukiyar taki ce?
Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution.
Kar ka ƙara kira, kar ka ja min sharri ma wasu su ɗauka ina da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka.
Za ka shiga hurumin uban.
Ban ga ta yadda za a yi haɗa zuri'ata da tsintattun mata.
Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da mu a irin wannan zamani. Kai sai dai ka kare a POS da kuma caji.
Matakin Rayuwa.
Kuma menene, ai bai kamata ka ringa wulakanta wanda yake kallon ka da daraja ba.
To ai yanzu zama zan ki min wa'azi uwata.
Wai kai me yasa ba a taɓa kawo maka maganan arziki ka yi amfani da shi ba?
In ki faɗa min duk abin da kika ga dama.
Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin Rayuwa.
Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi.
Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa.
Wai dan Allah malam, me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayan?
Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane ne shi.
Kai baka san komai ba sai shirme.
Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life in Matakin Rayuwa.
Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata?
Fatalwa, abiya, fatalwa, fatalwa.
Matakin Rayuwa. Story and screenplay, Yarima Marubuci. Producer, Yarwa Usman Ahmad. Director, Usman Adamu Galadima. Matakin Rayuwa.
Bincike fa a addini harka ta aure a nan.
Matakin Rayuwa. Hitting your screen soonest.
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana